'Yan jaridu da sauran baƙi, State Exco, ku gode mana shi mai girma Walin Ganye da Malam Nuhu Ribadu da shi shugaban ƙasa Tinubu. Kamar yadda wani ya faɗa nan, in ka haɗu da mutumin PDP za ka ce ciwon ƙanjamau ne ya kama shi. Don haka kuma ga munan mu muna tafiya, ba mu da gwamnati a jiya, amma kuma muna nan daram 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 daram. To don haka ba zan yawaita surutu ba. Yadda muka zo gidan nan lafiya, Allah sa kuma kowa ya koma gidajensa lafiya. Allah sa kowa ya koma gidajensa lafiya. In ka ce babu leader a wurin ku, ƙarya kake. Zan yi reverse. In ka ce babu leader, ƙarya kake. Walin Ganye nan tun 1999 yana siyasa. Don haka shi in ba mu ce masa uba ba, za mu ce masa wa. Don haka don ka shiga siyasa, sabon shiga ko kuma ka shiga, ba boko ake nufi ba fa, siyasa. Marigayi Professor Jibril Aminu ya ce da ya mutu bai siyasa ba, da ya cuci kansa. Don haka wasu suna ikirari su 'yan boko, suna ikirari su 'yan wanda suka yi karatu. To duk karatunka ko kai ne dictionary, billahi lazi ƙaryanka kake. Don haka ka zo mu koya maka siyasa, mu nuna maka kuma yadda ake siyasa. Mun gode, Allah ya saka da alheri.